To fa, a halin yanzu Bobrisky ya ɓata wa matan Najeriya rai. Kuma halin yanzu kaf Najeriya na ɗaya daga cikin abin da ake tattaunawa akai a halin yanzu. Wannan ya biyo bayan lashe gasar macen da tafi kowace mace iya dressing a Najeriya da Bobrisky ya yi. A maimakon Bobrisky ya fito ya ba wa mata haƙuri ko ya tausasa su ganin ya cinye musu gasa, sai cewa yanzu babu yadda za ku da ni ma na shigo cikin sisterhood ɗin, bara ku ji da kunnen ku.
See, you guys say you have no choice. You have to accept him as part of the sisterhood.
Yadda na dama haka za ku sha na shigo.
Do you hear me? You guys have no choice. I'm part of the sisterhood already, so deal with it.
Ba ku da zaɓi. Deal with it.
Okay?
Wanda ba sani ba, asali Bobrisky a namiji aka haife shi. Sai fara sa kayan mata, daga baya fara sa fiye wata. Yanzu kuma da likafa ta ci gaba, ya je ya sa an saka masa ƙirjin mata, an saka masa ƙugun mata, duk wani abu na mata. Mata da yawa suna ganin wannan abun kamar cin zarafi ne a matsayin su na 'ya'ya mata. A ce duk mata zuƙaƙa kyawawa wanda suka halarci wannan taron bikin, a ɗauko wani wai wanda yake da namiji ne a ce shine ci wannan macen da tafi kowace mace iya dressing. Bacin ya ci gasar, kamar da kuka gani, sai da aka bashi da kyautar miliyan 1. Amma fa wasu mazan suna ganin cewa wannan fa laifin matan nan suke zuwa suke ziga su ne a comment section. Yanzu mace daga ta ga ɗan dauri ya fito ga tana bin shi bini bini a jiki tana ziga shi. Sai kuma ya zo ya cinye muku gasa, ku zo kuna ranku yana ɓaci kuna jin haushi.